Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 39. Sannu da zuwa ya Ab'ilal, Salwa ta faɗi cikin ladabi. Haɗa rai ya ƙara yi, fuskar nan ta yi duhu kar ka so ka bincika ƙasan ran shi. Duk da ya ji mai Salwa ta ce amma bata isa ya amsa mata ba. Ko in ce bata kai matsayin da zai amsa mata ba. Kawai zallar mulki ne. Har lokacin ƙwayar idon shi na kan Hilwa wacce kanta ke ƙasa, ji take yi tamkar ta yi mai. Zuciyarta ba ta mata daɗi sam-sam. Sai bugawa take yi da sauri da sauri. Ta san saboda shi ne zuciyarta ke bugawa. Mai ya kawo shi gidan? Ta tambayi zuciyarta. Sai ko zuciyar tata ta bata amsa da maybe gidansu ne tun daga Salwa na ce mata yaya. Hanta da jinin jikinta suka kaɗa. Nan da nan ta shiga wani sabon yanayin. Daidai Amma ta fito daga bedroom ɗinta. Tana magana. "Hilwa, kin ci abinci?" Ita ce kalmar da ta fito daga bakinta. Daman hakan ne ya fito da ita daga ɗakin, don ta tambaya ko Hilwa ta ci abinci. Idanuwanta suka sauka akan Ab'ilal da ke tsaye, wanda ya zuba wa Amma ido. Kallo ɗaya Amma ta yi masa ta ga ya yi mata wani irin muguwar rama. Abin ya taɓa mata zuciya amma sai ta dake ta danne wa ranta, duk da tana son sanin meye silar ramar tasa. "Ka iso kenan," cewar Ammi, da idon shi ke kanta. Ba tare da ya amsa mata tambayar ta ba ya nuna Hilwa da yatsa yana faɗin, "Ammi, me wannan take yi a nan?" Amma ta bi inda ya nuna da yatsa. Salwa ma ta bi shi da kallo. Hilwa kanta na ƙasa ta yi shiru, ta san da ita yake maganar. Gwiwoyinta suka yi mata sanyi. "Ban sani ba." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Amma cikin tsare gida. Tambayar tasa ta ba ta Ammi tabbacin ya taɓa ganin Hilwa ne a wani gurin maybe. Ab'ilal ya ja bakin shi ya shiru, saboda amsar da Amma ta basa. Juyawa Amma ta yi ta koma ɗakinta, ya biyo bayanta yana sake waiwayen Hilwa. Zuciyar shi ta kasa daina bugawa. Da ya ganta ji yayi kamar ya je ya shaƙe ta, ko ya samu ta fita daga rayuwarsa. Suna shigowa ɗakin Amma ta ƙarasa ta zauna gefen gadonta. Ab'ilal kam gaza zama ya yi. "Amma, mai ya kawo yarinyar nan cikin gidan nan?" Ab'ilal ya ƙara jefo wa Amma tambayar. A tsaye ya gaza zama, saboda damuwa. Ido Amma ta bi shi da shi, sai yanzu take hango tsantsar tsanar Hilwa a kan fuskarsa. A ɗazu ma ta hango amma ta gaza fassarawa, sai yanzu ne ta iya fassarawar. Haɗa rai Ammi ta yi. Ta ce, "Tuhumata kake yi?" Ab'ilal ya dafa kai cike da ƙosawa. Ya san me ya kawo Hilwa gidan. "Ba tuhumar ki nake yi ba Ammi. Ina tambayar ki ne please, in yarinyar nan ce ta kawo ta gidan nan wallahi sai na kusan karya ta a gidan nan. Yau sai dai a fita da ita da ambulance." Ya ƙarashe maganar a matuƙar hasale. "Ni uwarka ni ce na kawo ta gidan sai ka karya ni. Ka sa a fitar da ni a ambulance ɗin. Ƙaramin mara tarbiyya." Amma ta yi maganar cikin tsiwa. Ab'ilal ya zuba wa Amma ido kana ya ce, "Wallahi Ammi karuwa." Saurin katse shi Amma ta yi tana mai jin mamakin ta yaya ya san ita ɗin karuwa ce. Nan ta ƙara tabbatar da cewa Ab'ilal ya san Hilwa. "Kul in ka ƙarasa sai na ci ubanka. In wannan kalmar ta ƙara fitowa daga bakinka sai na ci maka mutunci." A hasale haɗi da ɓacin rai Amma ta faɗi hakan. Ab'ilal ya zuba mata ido kamar zai yi kuka. "Je ka ci abinci ka dawo mu yi magana," Amma ta faɗi haɗi da ɗauke kanta a kan shi. Jiki a sanyaye ya ƙarasa ya zauna a ƙasan ƙafafuwanta. Ya ce, "Ammi, ba na jin yunwa. Please mu yi maganar." Hajiya Maryam ta sauke ajiyar zuciya ƙwayar idonta na kan Ab'ilal. Ta rasa ma ta inda za ta fara maganar da ke ranta, saboda reaction ɗin da Ab'ilal ya firgita ta. Hakan ya nuna mata da wata a ƙasa. Tabbas da aiki a gabanta. Daman ya lafiyar kura balle ta yi hauka? "Ammi, ina jin ki," Ab'ilal ya faɗi haɗi da ɗago ƙwayar idonsa ya sauke wa Hajiya Maryam. Ita ma shi ɗin take kallo. Ta sha mai ta rake ta haɗa rai. Daman ita ɗin jarumar mace ce. "Aure na sa aka ɗaura maka a jiya Juma'a." A matuƙar razane Ab'ilal ya ɗago ƙwayar idonsa ɗaya ya sauke a ƙasa, ya kalli Amma cikin rashin fahimtar kan gadon zancenta ya ce, "Wane irin aure kuma Ammi?" "Aure wanda uwarka da ubanka suka yi suka haife ka ta hanyar shi," Hajiya Maryam ta ba shi amsa a taƙaice. Babu alamar shakkar shi a tattare da ita. Dafe kai Ab'ilal ya yi zuciyar shi na ƙuna. Tabbas ya san maganar Ammi babu alamar wasa. Nan jikinsa ya hau rawa, ya fara zufa. Duk da sanyin AC da ke ɗakin. Wani abu ya zo farkon zuciyarsa ya tsaya. Zallar tashin hankali ya bayyana a tattare da shi. "Aure babu izini Ammi? Mai yasa za ki min haka please Ammi?" Ab'ilal ya faɗi murya cikin tsananin tashin hankali. A lokaci ƙanƙani duk ya bi ya gigice. "Saboda na isa ya sa na maka aure, kuma saboda na gaji da ganin ka ba aure. Kusan shekara da shekaru ina haɗa ka da 'yan matan ƙawayena kana ci min mutunci, shi ya sa a wannan karon na zartar da hukuncin da ya yi min, kuma kai ma dole ya yi maka." Tura hannunsa ya yi cikin sumar kansa, yana mai jin tsantsan takaici haɗi da baƙin ciki.
Ciki har da zazzafar ƙunar zuciya da rai ma gabaki ɗaya. Bai taɓa tsintar kansa a ɓacin rai ba irin na yau. Wani irin aure ne wannan sai ka ce a zamanin da babu ilimi, Ab'ilal ya faɗi a ranshi. A fili ya ce, gaskiya ba na son ta ko ma wace ce. Wallahi ba zan zauna da ita ba. Ya faɗi babu alamar tsoro a cikin muryarsa. A matuƙar zafafe Ammu ta amshe da, sai ka zauna da ita don ubanka. Zan ga cikin ni da kai wa ya ɗauki cikin wani ya yi naƙudar shi don dangin ubanka. Duk wani iskancinka ƙaryar shi kake yi wallahi. A wannan karon sai na nuna maka bambanci tsakanin aya da tsakuwa. Kai ƙaramin mara daraja ne. Aure ne an ɗaura kuma ya ɗauru har abadan. Ko kana shan giyar wake ba ka isa ka zartar da hukunci ba a kan auren nan sai da izinina. Ɗago jajayen idanuwansa ya yi ya zuba mata. Idanuwansa sun yi jajawur tamkar gauta. Duk ya bi ya gigice ya yamutse. Please Ammi, ya za ki yi min haka please? Wani irin aure ne wannan ba izini? Why please Ammi? Don Allah mai yasa kike yi min haka ne don Allah? Kwata-kwata yaushe kika dawo garin nan da har za ki yi min aure Ammi? Ya ƙarashe maganar kamar zai fashe da kuka. Ammi ta ƙara haɗa girar sama da ta ƙasa ta ce, ko za ka yi meye sai dai ka yi. Don ubanka aure ne an riga an ɗaura, kuma kai da rabuwa da shi har abadan, sai dai ka mutu, ko ita ta mutu. Tashi ka fitar min a ɗaki. Idanuwan Ab'ilal suka gaza daina kallon Ammi. Zuciyarsa cike take da nadamar dawowar Kedi, a tunaninsa da bata dawo Kedi ba, da hakan bai faru ba. Ashe ƙaddararsa ce ta sa shi takura mata dole ta dawo Kaduna. Ammi to haka aka miki, auren dole? Wannan auren dole ne kika yi min, da wacce ban sani ba, ita ma bata san ni ba. Why Ammi? Duk maganganun da yake yi baya hayyacinsa. Ammu ta fahimci hakan amma bata ɗaga masa ƙafa ba. Ai yanzu za ku san junan naku, aure ai ba wasa ba ne, ita ce wacce ka gani a falo. A matuƙar gigice haɗi da ɗimauta Ab'ilal ya ƙara ƙure Amma da ido. Ita wa kenan Ammi? Ya tambaya zuciyarsa na masa barazanar fashewa. Ita wadda ka gani a falo da Hilwa kake tambaya ta me take yi a gidan nan, to ita ce. Ammi ta bashi amsa ko a jikinta. Sam bata ma nuna masa ta damu da reaction ɗinsa ba. Tsabar tashin hankali da firgici Ab'ilal ya shiga. Ya zabura ya miƙe tsaye yana magana da ƙarfin da bai ma san yana yi ba. Duk ya bi ya gigice a lokaci ƙanƙani. Ita kanta Amma sai bin shi take yi da ido. Wannan karuwar Ammi? Kin san wace ce wannan ɗin Ammi? Karuwa ce fa, mai zaman kanta a gidan karuwai. Amma ta daka masa tsawa. Ita karuwar ba a aurenta kenan? To bari ka ji in gaya maka in kai baka sani ba. Ka shiryar da karuwa ma ka aure ta lada biyu kake da shi. Na ɗaya, ka shiryar da ita zuwa tafarkin Allah kuma ga ladar aurenta da kai cikin mutunci. Ballantana ma wannan ba karuwa ba ce. Wallahi Amma karuwa ce, a gidan karuwai fa take. Ni ban son ta, wallahi ban son ta. Sakin ta zan yi yanzu yanzun nan. Na ji ko wace ce ki haɗa ni da ita, mace mai mutunci please. Ya yi maganar yana haki saboda ƙunar zuciya. Miƙewa tsaye Amma tai tana gyara ɗaurin zanen jikinta ta matso dab da Ab'ilal ɗin. Ta fara magana cikin masifa da jaraba da kafiyar kanta da ya fi nasa. Ko da dangin uban wa kake kwana ba ka isa ba ka saki yarinyar nan, ka ji na gaya maka. Zan nuna maka ainihin wace ce ni a Najeriya in har kai kuskuren sakin yarinyar nan. Allah ya sa kaf mazan duniyar nan sun san ta. Ƙarshen karuwanci kenan ko? To wallahi sai ka zauna da ita. Kai bari in taƙaice maka, ko a zuciya ka furta kalmar saki ga yarinyar nan, ka ga ba ma a baki ba ko a zuciya. To wallahi ka kwana ka tashi da sanin ni da kai har abadan. In har ka saki yarinyar nan a zuciya ma ba a fili ba, na haƙura da kai a matsayin ɗana na cikina. Wallahi Allah sai dai ka nemi wata uwar ba dai ni ba har abada. Tunda ta fara maganar bata ɗauke numfashinta ba har ta sauke, saboda a hasale take. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da numfarfashi. A matuƙar razana haɗi da gigita da ɗimauta da fita hayyaci Ab'ilal ya zuba wa Amma ido. Tabbas a wannan karon kalamanta sun masa tsauri. Ya rasa ma ya zai yi da ya so yanzun nan ya lafta wa yarinyar red card uku ma kuwa. Amma ina, ai bai isa ba. In har yana so ya gama da duniya lafiya. Ƙafafuwansa suka fara neman gaza ɗaukar gangar jikinsa. Ya koma ya zauna nan ƙasan ɗakin. Ya dafa kansa. Ji yake yi kamar ya fashe da kuka. Ficewa Amma ta yi ta bar masa ɗakin saboda ba za ta jure ganinsa a yanayin da yake ba. Ko da ta fito falon ba ta tadda kowa a falon ba. Hakan ya ba ta tabbacin suna ɗakin Salwa. Direct ta nufi wani ɗaki ɗaya daga ɗakunan gidan, tana shiga ta faɗa toilet. Ta ɗauro alwala ta fito. Ta buɗe wardrobe ɗin kaya na ɗakin. Wasu sababbin hijab ne a jere kusan guda 30, an zuba su ne kawai saboda baƙi in sun zo suna son yin sallah, su yi sallah da shi. Dukkanin ɗakunan gidan akwai hijabai. Guda ɗaya ta ɗauko ta saka ta nufi dadduma ta tada sallar nafila tana mai roƙon Allah ya sassauta lamarin, saboda ya yi tsauri ga Ab'ilal. Ya ɗauka da zafi ba kamar yacce Hilwa ta ɗauka ba.
Duk da ba ita ta haife ta ba amma ta yi haƙuri ta mata biyayyar da ɗan cikinta ya gaza yi mata. Sai yanzu take ƙara jin Hilwa a ranta. Minti 30 ya ɗauka a ɗakin. Zuciyarsa na masa ƙuna haɗi da tiririn, gangar jikinsa ya zama kamar ba nasa ba. Yana so ya miƙe ya bar ɗakin amma ya gaza. Sai da ya yi yaƙi da zuciyarsa irin ta maza kana ya iya miƙewa ya fice a ɗakin. Sai faman dafa bango yake yi, yana ta raba ido, bai ga kowa a falon ba. Ya bi ta wata ƙofa ta cikin gidan ya isa side ɗinsa. A kan kujerar three-seater ɗin falon nashi ya yada zango. Ya lumshe ido yana ji kamar ya fashe da kuka. Ya rasa wannan wace iriyar ƙaddara ce ta same sa a rayuwarsa. Mata masu mutunci ma bai aure su ba sai yanzu ya ƙare a kan karuwa? Astagfirullah. Ya yi saurin tubar Allah ko wani zunubin ya yi, Allah ya jarabce shi da wannan ƙaddarori iri-iri. Jin zuciyar shi yake yi kamar za ta fashe. Ya dafa kansa yana jin yana sara masa ainun. Da a ce ya san cewa abin da zai zo ya tarar a Kedi ɗin kenan da bai zo ba, ko da kuwa Amma ce ta kira shi, da sai dai ya ba ta wani uzurin daban.